Ko wannan kwalliya na rasa wace irin kwalliya ce da in aka zauna aka dinga yin ta kamar an aiki bawa garin su, wai ba za ki yi ki tashi ba?
To umma, in ban ɓata lokaci na yi ba, ta ya zai yi kyau kwalliyar nan sosai?
To ni dai yanzu abin da nake so da ke, kin ga ki gaggauta ki maza maza ki gama. Ki tashi ki je gidan wannan yarinyar. Ki ce mata ɗan abin da ta tara ta har haɗo ta bayar, na ji shiru ba zuwa ba aike? Ai ba haka ake rayuwa ba.
Ah, to umma, 5,000 inda ta kawo har ya ƙare kenan?
Iko sai Allah. Sannu. Sa ido na gado, an gado. Ba a ƙasa kika ɗauka ba. To yanzu da ta aiko da 5,000 yau kwana nawa? Sati 3 fa kenan da ta aiko da 5,000 ɗin, su zan ajiye in dinga ci har yanzu? Shegen sa ido na gado.
Barka. Abin da kike ji tsoron Allah. Ina ga miki ji tsoron Allah. Yaya za a yi ta ce ki ringa nuna wa ‘'ya'yanki koyan sata? Wannan yayi daidai?
Sata fa ka ce wannan ƙahar kuma har ina malam.
Au har ma na miki.
Ƙahar man kai min tunda ka ce na ce su sata, ni ko ban faɗa ba.
Ki duba waɗannan yaran ko a kanti wallahi sai haka. Amma ki dinga koya musu al'ada mara kyau.
To dan Allah ga mu nawa ka tara a sati 3 nan, kai da nawa ka shigo?
Ina na shirya. Yau kuma nawa zan ce ta kawo?
Dan abin da Allah ya sa ta tara ta haɗo miki duka. Inda ɗan kifi busasshe. Ima da ko ƴan bandan naman nan da take yi irin shi.
Ina da yake umma akwai son cin daɗi.
Ki karɓo mu kwana biyu baki ya ji shiru.
To shi.
Da ƴar doya duk ta ɗauro miki ta baki kamu. Allah ya kiyaye.
Amu.
Eh, Allah ya sa an fita a sa'a. Allah ya tsare ki. A'a zillaziya. Allah ya hore min ƴaƴa wallahi mun laru akan su muka laru.
Da Allah ‘yan mata, ina zuwa ne?
Ka iya tafiya, tunda ai ba tsayar da kai akai ba.
Gaskiya ne, ba tsaye da ni aka yi ba, gani ne lalle ya cancanci in tsaya ne, sabida wannan kalar bai kamata a ganta a wuce ba.
Ok. Ka iya tafiya tunda babu amsar tambayar ka a nan.
Ai ko baki bai bani amsa ba, fuska ta bani amsa.
A'a, manya-manyan ji ƙanana.
Ya Suleiman, dama talaka yana ganin ku?
Gashi kuwa? Kina gani? Ya su umma.
Suna nan lafiya lau wallahi. Gaskiya ya Suleiman baka da kirki. Tun bayan zaman makokin mahaifinmu shikenan kuma?
Wato Zainab, wallahi ina tuna umma har kunya nake ji. Kin ga dai, kin san hali rayuwa ta zafi. Da mutum ya tashi ba abin da yake zo masa a rai ya tuna illa neman na tuwo.
Haka ne, Allah ya rufa asiri, amma dai ya kamata a ringa kulawa da zumunci.
Wallahi ina so in zo, insha Allahu dai ko da na ɗauki karatu a gurinki. Insha Allahu na zo tunda ni dai ɗan babur ɗin nan ya hana ni karatu.
Ha'a yaya, banda zolaya, ni kuma asuwa.
Allah ki je ki in kin je ki gaya wa umma ina gaishe ta kuma ina nan tafi insha Allah.
To ba damuwa, insha Allah zan gaya mata.
Yawwa.
Zan ce mata baka da zumunci.
A ki ya
Sannu da zuwa.
Yawa sannu Umma.
Ina fatan kin da lafiya.
Lafiya lau.
Ban fasa gaya miki ba, mutuncin ɗa mace shine kamun kanta da kaucewa ƙyale-ƙyalenta da zai ruɗe ta ta kaucewa hanyar Allah. In ta haka to za ta yi rayuwa mai kyau a duniya. Sannan ranar kiyama ta sada sakamako mai kyau.
Insha Allahu zan zamto mai kiyayewa, ke kuma ki tani da addu'a Ubangiji Allah ya kare ni daga dukkan sharri.
Amin Zainab, Allah ya taimake mu.
Amin amin.
Ki duba maraicin mu.
Na manta ban gaya miki ba, na ga yaya Suleiman yana ta goge a ta sau.
A ina?
Hanyar da zan je makaranta.
Dan nema watan ko ya dinga leƙo mu ko?
Wallahi cewa yayi in baki haƙuri, shi ma kunyan keke ji ya samu a Daidaita Sahu ne shi yasa ya hana shi yawo.
Tunda abin shiriri ta yawo yanzu ya rage masa a duniyan nan a matsayin uwa. Ni kaɗai ce dama tunda mahaifiyarsa ta rasu. Tunda da ni da mahaifiyarsa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ita Allah ya mata rasuwa, kin ga ba don yaran zamani ba? Ai da ni ce a matsayin mahaifiyarsa a yanzu.
Kin san shi ba shi da wanda zai nuna mishi. Ni kuma da na gode wa Allah ya bar min ke kina nuna mu abin da ya dace da wanda bai dace ba.
Tashi ki ɗauko abincin ki.
To, yana kicin?
Ina kicin.
To shikenan.
Malam lafiya?
A ya haƙuri an mata. Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
A farko dai ina za ki je?
Gida zan.
Alhamdulillah. To ai sai na kai ki ko?
To.
Hmm?
Amma nawa zan baka?
Ai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
To waye wadan waye jaririn?
Karin magana ce irin ta Hausawa. Ke kika san abin da za ki biya. Kin gane ko? Da farko dai suna na Suleiman.
Da sauri haka?
To Allah, ina ganin ya kamata da zafi zafi ai akan da ki ƙarfe ko? Ko ba gaskiya ba ne ba? Yawwa. Ya sunanki?
Sunana Zina.
Zina. Zinatu kenan ko? Yawwa, kai. Amma gaskiya daga ganinki kin dace da sunan. To, gashi dai dan abin da sauna mu shiga mu tafi ko?
Sai da kai zan yi.
Yo ai ni zan fi kowa riba. Ni in kika saye da ni ma ai zan fi kowa jin daɗi. Domin inda zaki je ki saye da ni, inda zan farashi na ne zai ɗaga. Ko ba haka ba ne ba? Zina mu ƙarasa ko?
To shi kenan.
Yawwa, mu ƙarasa.
Umma gashi kuɗin.
Ba ni mana. A'a. Kin tsaya kina. Ya na ga 4,000 kuma.
Wallahi Umma 4,000 ta bani, a haka ma ta ce wai da ƙyar ya bata. Yana nuna mata babu babu. Kuma ni ma wallahi da ƙyar ta bani 1,000 ma. Na ce mata ma kayan kwalliya na ya ƙare ne shi yasa ta bani.
Kai, kai. Kai Allah wadaran Alhaji Talha. Ashe ni ganin kitse ne wa rogo? Yanzu wannan mota da nake gani karkar karkar da wannan dan kareren katafaren gida, yanzu dan Allah dan Annabi abin da zan kare kenan da shi. Iya abin da zai bata kenan. Yo ani a tunani na ko ni uwarta gani nake yi duk sati na samu 20,000 barantana ita. Kai.
Wallahi Umma abin da ya bayar kenan. Umma, a hanya na haɗu da wani alhajin birni. Shi ya ma kai ni a motarsa.
In ji dai alhajin kin gashi da kakke ne ko? Alhajin ko?
Kuma da ganin alamunsa yana da mata kuma da 'ya'ya. Umma kuma kin san ni saurayi nake so.
Ke da Allah gafara. To in banda abinki in ƴaƴan shi sun kai cikin jogo ina ruwanki da su? A kanki za su zauna? Ba mamaki ma ke ya ma za a yi aure ki ma kamar ke ajiye ki gidanki daban ma zai miki, ni na sani. Kawai ke dai manta da wasu zancen ƴaƴan shi da waye.
Umma a hanyar dawowa ta ma kyauta na dawo.
A to ba dole ba, ƴan nan ai dole ne. Wanda ki ya ɗauko ki, shi kuma tashi mota wace kala ce? Wace iri ce? Na san ki tashi ta fita wancan ma.
Umma direban a daidaita ne.
Agwagwa da buje. Wani irin zance ne wannan? Wai ke kina ku kallon kanki ke?
Me yasa ke a duniya ina ɗora ki a hanya kina karkacewa? So ke sai kin sa dai na ji kunya ko? Wannan ɗan sa idon dai da ya sa mana ido baban nan naku sai na ji kunya a gurin shi ko? Kina kallon kanki ko kina ganin yadda kike? Matar talaka ce ke? To in biki kalli kanki ba, in kin shiga ɗaki je ki gaban dogon mudubin nan ki tsaya ki kalli surar ki ga yadda take. Ta alhazan ce ba ta ɗan mai tuka wannan abin nan ɗin mai kafa uku ba. Ke da Allah gafara kar in ƙara ji wallahi.
Halo? Halo, Zina? Halo? Halo, Zina?
Da ƙawata nake.
Ƙawarki, kina nufin ban ji duk abin da ke ba ina ciki? Saboda rainin hankali idan nake ga mu da ƙawarki ke waya.
Kai mai Jalingo. Wai ni kai dan Allah dan Annabi me kake so a rayuwar nan ne? Wai ban ce ka daina shiga harkar yarinyar ba ne? Na ce ka daina shiga harkar yarinyar nan sabgar da ba taka ba ka daina shigar ta. Me haka ne?
Amma dai ina ai bai kamata a ce kamar wannan yarinyar ta mallaki waya ba. Kuma ƙarti suna kiranta a gaban ki tana kashe murya. Ya kamata a samu mai taka mata birki ina.
A faɗi gaskiya ƙarya kake. Ba ita za ka taka birki ba, ni kake so ka ce za ka taka birki. To taka mun birki. Shikenan?
Ni ba haka nake nufi ba inna. Ina nufin ya kamata ta nutsu. Ta daina abin da take yi. Bai kamata a bar yarinyar nan rayuwarta ta zauna a haka ba inna.
Ta nutsu ko in nutsu? Faɗi gaskiya mai Jalingo. In nutsu dai za ka ce ko? To sani in nutsu. Nemi bulala sai ka nutsar da ni.
To yanzu inna daga faɗar gaskiya sai kuma ki dinga irin wannan zantukan inna.
To samo bulala. Je ka nemo bulala na ce.
Na ni kin san na amma dai a dai duba inna, a duba lamarin nan kawai.
Ha kawai ina amfanin irin wannan bakin gado ma gadon sa ido. Kai ka sa min ido, ubanka ya sa min ido, a hana ni in yi rawar gaban hantsi, haka ake rayuwa? A'a, sai shegen hana ruwa gudu? Ki ƙara saurari.
Kai kai yaya.
Zainabu Agugu mai tagwayen suna.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amma amma.
Kamar ka san na gaji da tafiyar kuwa.
Kinga ba wani maganar cewar kin gaji kin gaji, ki tana dan mun kuɗi na dan da mun je biya na zaki.
To mu je, Allah ya taimake ka yau za ka yi zumunci ba tare da ka biya ba.
Dan mutum zai yi zumunci sai ya biya?
Ƙwarai da za a nuna wa mutum irin ladan da zai samu, na tabbatar gabaki ɗaya balas ɗinsa zai ɗauka ya ba da ba sai ya irga ba.
Daɗi na da haɗuwa da malamai irin ku kenan. Dan da mutum ya haɗu da su za su ta bashi fatawa ya kwashi ilimi a araha. Shiga mu tafi.
Kai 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 yaya, ni ba malama bace, ni ɗaliba ce.
To shiga mu tafi.
Amma na san falalan zumunci ƙwarai da gaske.
To shiga mu tafi.
To shikenan.
Eh? To. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
A'a, Umma.
Wani ke gani kamar Suleiman?
Shi ne, ai kamo shi ne, na ce yau sai ya yi zumunci.
Umma fa ba gaskiya ba ne ba, dama fa akan hanyar zuwa nake. Muka haɗu da ita shine take cewa ta kamo ni.
Ai ka kyauta Suleiman, ina jin ka canza wata uwar ne ba ni ba.
Ba haka ba ne ba Umma. Wato rayuwa ce ta yi wahala. Kuɗin motar ma da zan samu na zo nan rasawa nake. To amma yanzu tunda Allah ya sa na samu adaidaita sahu, kuma shi ma duk da haka yanzu saboda kai kuɗin balance baya bari mutum ya samu ma yi ɗan zumuncin nan.
Amma dai ko menene bai kamata ba, ni da a matsayin mahaifiyarka nake. Duk da nisan unguwar ba ma sati 2 wani bai ga wani ba. Ko da yake ni cikin mu ɗaya, amma Allah ya ji kanta.
Umma, dama ina so ni in zo kuma bayan na gaishe ki mu yi wata magana. Ina ganin ya kamata tunda Allah ya sa na samu abin yi, samu dai na yi aure ko?
Gaskiya ne, ni ma ko zan yi farin ciki da haka. Kaga, kai da ka faɗa baka ji kunya ba sai wanda take ji.
To ba komai, Allah ya samu dace.
Amin amin.
To insha Allahu zan fara tanadi idan na ɗan samu kuɗin atamfa ko na kayan kwalliya, insha Allahu ina siya sai in dinga kawo miki kina tara. Zina. Manya-manya in ji ƙanana. Daga ina kuma?
Wallahi kaga daga gidan yayata nake, na fito zan tafi sai Allah ya kawo min kai. Dama talakawa suna ganin ka?
Me zai hana? Mu ai iska ma ta fi mu wahala. Mun fi iska araha. Ga mu nan a ko'ina. Na ji kin yi shiru. Ko an fara sa baki linzami ne?
Ai gwanda a rinƙa yi ana sawa bakin linzami tunda kalamai ya kamata a yi su a inda aka neme su.
Ai a nan ma ana neman ta.
Da maganar ka haka ce ai da na san ba za ka share su ba.
To ai baki sani ba. Babbar fada ce. Kin ga kuwa dole duk wanda zai shiga babbar fada sai ya nemi iso, saboda ya tabbatar akwai manyan dakaru masu jiran ko ta kwana.
Ai an riga an maka iso a cikin fadata tun daga ka har a cikin fadata.
To alhamdulillah. Na gode Allah da samun wannan kyakkyawar mace. Amma ina ganin kamata yayi mai musayan namba ko?
To bara in baka.
Yawwa. Masha Allah. Yanzu sai gidan kenan ko?
Insha Allah.
Dama na samu ina nema.
Baba, a gaskiya sai an tashi tsaye akan lamarin Inna da Zina. Domin tana nema ta saka Zina a cikin wani mummunan hali. Ta hana ta ta nemi saurayi na ƙwarai, wai lallai sai ta samu mai kuɗi wanda ya fi na yaya sakin hannu. Yanzu wannan daidai ne baba?
Umaru, kullum wannan abu da shi nake kwana da shi nake tashi. Matsalar mahaifiyarku ba za ka yi mata nasiha ba ta ɗauka. Jahilci ne, mutum tun yana da ƙuruciyarsa yake yin abu.
Kuma wani abin takaici ma baba, wai Inna ce take furtawa da bakinta cewa ta shiga tsakanina da Zina, kar in sake shiga lamarin ta.
Matsayina na yayanta. Yanzu ya kamata ta gaya min haka, baba.
To, wannan abu sai dai addu'a ita ce mafita, Umaru. Allah ya ba mu dacewa.
To kuma ita inna kullun dogaranta wai tara kayan ɗaki. Baba, ta yaya za a tara kayan ɗaki a haka?
To, kai ma haka ka gani, balantana ni. Sama an tara ta hakan, shi mijin ta yaya za a iya ɗauki wani ƙauna isa mata? Ai ƙauna ce za ta tashi da ƙiyayya.
Ba yadda za a iya ga mutuncinta.
Shi ne.
Domin yanayin yadda yarinya zaka ga tana shiga ta banza, ana nuna ta, ana ce mata 'yar gidan nan ce, kuma ni kanwata ce, kai kuma a matsayinka na mahaifinmu. Yanzu ya dace a ce ana ganin ta da irin wannan shiga ta rashin da'a, kuma duk inna ce take dora ta akan wannan layin wanda bai kamata ba.
Ba kai ma kenan, kai kenan, balantana ni da na haife ku. Mu kuma gidan nan gashi babban gida. Kowa yana ganin mutuncinmu. To amma ana zuban mana da kima, Umaru.
Sai dai mu taru mu yi addu'a.
Shi ne kawai mafita.
Allah ya gane da ita wannan abubuwan da suke yi gaba ɗaya su gane ba daidai ba ne a rayuwa. Wannan kawai shine abin da ya kamace mu, amma dai abin da yi akwai takaici a ciki gaskiya.
To Allah sa mu dace. Kuɗin da na gani a hannunki na waye?
Wace